أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci, mabuwayi, wanda ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, insha Allah, Masjidu Ibadur Rahman, a cikin wannan gari na Gombe a arewacin Najeriya, a yau da ke ranar 5 ga watan Jumadal Akhira, bayan hijiran fiye da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan Januwari, watan 1 miladiya ta 2022, inda da izinin Allah za mu ci gaba da karatunmu a cikin littafi na Adda'u Waddawa, ko kuma Aljawabul Kafi liman sa'ala anid dawa'i shafi, na shehin malami Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Wannan ne majalisinmu na 21 a jerin gwanon karatunmu a cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba da karatu cikin littafi, kamar yadda kowa ya samu labari na rasuwan ɗaya daga cikin jagorori na addini a wannan ƙasa, ko kuma ka ce a wannan yanki na yammacin Afirka, kuma cikin dattawan sunna a wannan ƙasa, Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, wanda Allah ta'ala ya mai rasuwa jiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka masa kabarinsa. Ayyukan da ya gabatar na alheri, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa masa su. Kurakuran da ya yi a matsayinsa na ɗan adam, Allah ta'ala ya kankare masa zunubansa, ya kankare masa kurakuransa. Kullum kamar yadda malamai suke ta faɗa, rasa malami da ke karantar da al'umma addini, to rasa shi a doron ƙasa wato musiba ce babba, musiba ce wacce take da girma. Har ma a wasu riwayoyi da aka rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas, Lokacin da yake fassara faɗin Allah ta'ala cikin suratul Ra'ad, awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha. Allah subhanahu wataala ya ce, shin ba su gani ne cewa mukan zo wa ƙasa mu rage ta ta baki bakinta, bi ma'ana ita ci ƙasa ta ita ci ƙasa ta ita ci, ana rage ta. Malamai na tafsiri sun ba da ma'anoni da dama, an karɓo riwaya daban-daban daga Abdullahi dan Abbas. Amma abin da nake buƙata nan, a wata riwaya daga Abdullahi dan Abbas sai yake cewa lalacewar ƙasa ko kuma abin da zaka iya cewa zaizayen ƙasa da ta rage ƙasa, ya ce kharabuha bi mauti ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahlil khairi minha. Ce to ƙasa tana shiga bala'i ta gama lalacewa, ta yi ta zaizayen ƙasa, ta yi ta cin ƙasar ta hanyar me mutuwan malamanta. Ashe ba wai mu ga ƙasa kawai ta cinye ba ne shine bala'i, a rasa malaman a doron ƙasa shine bala'i babba a doron ƙasa, ya fi wannan duk zaizayen ƙasan da ake. Ya ce da fuqaha'iya, da masu sanin dokokin Allah a cikinsu, sannan kuma mutanen kirki a rasa su cikin al'umma. Ce wannan na daga cikin bala'in da ke faruwa a doron ƙasa bisa ga wannan riwaya. Shi yasa Imam Mujahid cikin almajiran Abdullahi ɗan Abbas shi ma haka ya fassara, ya ce nan kusuwa min atrafiha, ya ce bi mauti ulama'iha, sai ta hanyar mutuwan malamai, malamai su ta tafiya, wannan sai jefa ƙasa cikin wato takura da ƙunci ga duk wanda ya san me rayuwa, me manufar rayuwa. Don manufar rayuwa ka rayu ne don ka samu yardan Allah, don a nuna ma ina ne mafita. Duniya kan ka riga ka zo kuma tabbas za ka tafi, amma matsalar inda za kan ne fa sai mai nuna ma hanya. To mai nuna ma hanyar ne babu yanzu, mai nuna ma hanyar ne babu. An karɓo daga Ayyub As-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, ɗaya daga cikin manyan tabi'ai wanda ya rasu shekara hijira da 131, kamar yadda Lalaka'i ya karɓo a wurinsa cikin Sharhu Usuli Ahli Sunna ko Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunna wal Jama'a, yake cewa Ayyub As-Sakhtiyani yana mai cewa inna min sa'adati alhadathi wal a'jami an yuwaffiqahum Allahu li'alimin min ahli sunna. Ce yana daga cikin nasara da jin daɗi ga waɗanda suka kasance sawa'un Larabawa ne ko ba Larabawa ne, in dai mutum musulmi ne, to yana daga cikin wato sa'ida da suke samu rayuwa mai daɗi shine Allah ya datar da su su samu malami ahlus sunna. Ce duk al'umman da suka samu rabo aka samu malami ahlus sunna yana karantar da su, ya ce sun samu sa'idan duniya da lahira. To ashe in aka rasa shi babban tashin hankali ne. Shi yasa shi Ayyub As-Sakhtiyani din yake cewa, ya ce wa inni la ukhbaru bi mauti rajulin min ahli sunna. Yace za a ba akan bani labari cewa wani mutum cikin ahli sunna, in aka bani labarin cewa wani daga cikin ahli sunna Allah ya mai rasuwa, ya ce fakanni afqidu ba'd a'dha'i, ce wallahi ka san wata a jikina aka yanke, bala'in da nake irin tashin hankali da zan shiga, kama a ce hannunka ne aka yanke ko kafarka ce aka yanke. Saboda ya ce duk lokacin da aka ce ɗaya daga cikin malaman sunna ya rasu, saboda duhu ne babba, gibi ne wanda Allah ta'ala shi kaɗai ya sanya za a cika wannan gibi. Saboda haka ƙasa tana rayuwa ne, al'umma suna samun rayuwa mai daɗi idan aka ce akwai malamai masu nuna musu hanyar Allah. Al'ardu tahya idza ma 'asha 'alimuha, mata yamut 'alimun minha yamut tarafu, kal ardi tahya idza mal ghaythu halla biha, fa in aba ya'ud, ko kuma 'ada fi akfaniha at-talafu, 'ada fi akfaniha at-talafu. Yake cewa ƙasa tana rayuwa, a ji daɗin rayuwa a doron ƙasa, idan ma asha alimu, idan malamai suna rayuwa a cikin wannan ƙasar. Idan akwai malamai, to akwai rayuwa mai kyau, saboda kullum su ne masu jawa mutane kunne: abin da kuka yi ɗin fa ba daidai ba ne, abin da kuka yi ɗin fa zai jawo shin Allah, ga abin da ya kamata ku yi ku samu sa'ida. Duk lalacewar mutane, in dai akwai masu wa'azi a cikinsu, akwai alheri tattare da wannan al'umma. Babu mai abu mai hatsari a ce an zo al'umman da ba mai wa'azi a wurinsu, wannan ya fi hatsari. Amma inda akwai masu tunatarwa, har yanzu akwai alheri. Dan duk lalacewa ba za a haɗu a lalace gaba ɗaya ba, akwai bayin Allah masu son tunatarwar Allah. Mata yamut alimun minha yamut tarafu. Yace kaga ƙasa, duk lokacin da aka ce malami ɗaya an rasa shi ya mutu, to kamar wani yanki ne a doron ƙasan ya gama mutuwa, ya zaizaye ya tafi. Yace kal ardi tahya idha mal ghaythu halla biha. Yake cewa kaman ƙasa ce za ta ci gaba da rayuwa duk lokacin da ake samun ruwan sama, za ka ƙasa tana rayuwa. Fa in aba, amma idan ruwan sama ya ƙi zuwa ya sauka a doron ƙasa, me zai faru? Ada fi aknafiha talafu. Ce ba abin da zai rage sai ga kawai gefe-gefen ƙasa ta fara cinyewa, bi ma'ana ta fara bushewa, ta fara zama ba ta da amfani, tunda ba ruwan da zai sauka a samu abin amfani. To haka malamai suke. Saboda haka babban abu ne da yake mata ya damu mutane duk lokacin da aka ce ga wani malami, musamman irin wannan bawan Allah da kullum nake faɗa, duk wanda ya san shi, sawahu a TV ka san shi ko ka san shi ma tun lokacin cassette da waye da rediyo kafin ma wannan satellite ɗin, kana tunawa da shi me zaka tuna? Qala haddasana kawai. Kana tuna ana faɗansa kawai qala haddasana zaka saurara. Dare da rana aikin kenan. Ba wanda zai tuna Dr. Ahmad da tuna shi akan wani abu na ko kasuwanci ko waye, abin da ka san shi da shi wannan kujerar tasa ta karantarwa wajen shekara 30 kofi da wasu 'yan abin nan. To kaga wannan ai ba karamar asara ce ga al'umma aka rasa irin wa'annan ba. Kamar yadda na ce kuma musamman ga karatun ga shekarun da taku a irin wannan lokacin irinsu aka fi buƙata ai. Musamman yanzu da wasu matasa masu zafin kai suna tasowa, to dole a samu dattawan suna da suke yayyafa ruwan, suke ɗan musu seti. To in ka rasa su an samu matsala, an ka rasa irin wannan an samu matsala. Muna roƙon Allah ta'ala ya masa rahma, Allah ta'ala ya toshe mana giɓin da aka wannan mutuwarsa ya ta buɗe mana. Allah ta'ala ya gafarta wa malaman sunna gaba ɗaya da suka riga mu gidan gaskiya. Na roƙon Allah subhanahu wataala duk lokacin da namu lokacin yayi, Allah ta'ala ya sa mu cika da imani, Allah ta'ala ya sa mu dace. Idan ba ku manta ba, a cikin karatunmu malam muna ƙarƙashin unwani da malam yayi akan husnul dhanni billah, ko malam yayi maganan cewa wasu sun yi kuskure wajen ɗaukan sababinsu ta hanyar cewa su ai sun kyautata wa Allah zato, saboda haka su sun san Allah saboda faɗin rahamarsa ya za a yi azabtar da su wayannan ƙananan zunuban, ai rahamar Allah ta wuce nan. An fahimci wannan? Har muka malam ya fara maida musu martani cewa ai wasu irin wannan kuskuren zaton suka yi ya halakar da su, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana wa zalikum Dhannukum alladhi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum min al-khasirin. Wayanda suke ta tunanin cewa anna Allah la ya'lamu kathiran ma ta'lamu, abin da suke aiwatawa sun ɗauka da yawa Allah bai sani ba, sai suka munana wa Allah zato. Allah ya ce sai da wannan kuskuren zaton da kuka yi shi ya halakar da ku, shi yasa kuna rayuwa a doron ƙasa kuka yi ta abin da kuka ga dama. Ashe duk lokacin da mutum ya yi kuskuren fahimta, ya yi kuskuren zato ga Allah, zai munana aiki. A nan muka tsaya. Malam sai yake cewa kaga Allah, wa'annan mutanen da suka yi wa Allah mummunar fahimta ko kuma kuskuren zato, suka ɗauka Allah ta'ala ba yi da masaniya akan abubuwa da yawa da suke yi, wannan ne ya jefa su cikin halaka, suka kasance cikin taɓaɓɓu. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Malam sai ya ci gaba da cewa wa hadha sha'nu kulli na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله وحفظ شيخنا والمستمعين: وهذا شأن كل من جحد صفات كماله ونعوت جلاله ووصفه بما لا يليق به، فإذا ظن هذا أنه يدخله الجنة كان هذا غرورا وخداعا من نفسه وتسويلا من الشيطان لا إحسان ظن بربه.
Malam yake cewa wa hadha sha'nu kulli man jahada sifatillahi aw sifati kamali. Sai haka lamarin yake ga waɗanda suka munana wa Allah zato, wancan da Allah ta'ala ce wannan mummunan zaton shi halakar da su. Kazalika duk wanda yake kore wa Allah siffofinsa ta kamala, duk siffofin Allah da ake tabbatar wa Allah su, wanda ake cewa sifatu thubutiyya, duk waɗannan siffofin da za a tabbatar wa Allah su gabaki ɗayansu sifatu kamal ne, siffa ce ko siffofi ne da ke tabbatar wa Allah kamala, cewa Allah ta'ala ba yi da tawaya komin ƙanƙantar wannan tawaya. An fahimta ko? To saboda haka duk wanda ya zo yake korewa Allah siffofi, to lallai kuma wa nu'uti jalalihi, shi ma yana nufin wato abin da Allah ta'ala da siffanta kansa da shi saboda girmansa subhanahu wa ta'ala. Wa wasafahu bima la yaliqu bihi, kuma sai ya zo yake siffanta Allah da abin da bai dace da Allah ba. Fa idza dhanna hada, idan mai irin wannan ɗabi'an yayi tunanin cewa, yayi zaton cewa annahu yudkhiluhu aljanna, cewa duk da haka Allah zai sa shi aljanna. Ka kore wa Allah siffofin da ya tabbatar wa kansa, ka fara siffanta Allah da siffofin da bai siffanta kansa da su ba, kuma ka yi tunanin wai a hakan Allah zai sa ka aljanna, wai ka yi wa Allah kyakkyawan zato. Malam Ibn Qayyim yake cewa kana hadha ghururan wa khida'an min nafsi. To wannan wato ruɗuwa ce da kuma wato yaudaran kai ne kawai, yana yaudaran kansa ne, yana rudar da kansa ne kawai. Mala ya ce wa taswilan min ash-shaytani la ihsana dhanni bi rabbih, la ihsana dhannin bi rabbih. Ce mala ya ce wannan taswilan min ash-shaytani ne, shaytan ne kawai yake ƙawata musu sharri. Saboda haka ce taswil wa sawwala lahum ash-shaytanu a'malahum ko wa sawwala lahum wa amla lahum. Aka ce sawwala lahum ay habbaba ilaihimul sharra, abin sharri sai ya ƙawata musu, sai su ga shi suke ƙauna, amma haka sai su ɗauka abin kirki suke yi. To malai ya ce duk wanda yake irin wannan, kai wa Allah mummunan fahimta, kuma kai ta tunanin cewa ai a hakan mafaka ce gare ka, kai abin da ka ga dama dai Allah dai shi mai aljanna ne zai saka aljanna. Tunda me malai yake so ya tabbatar a ai cikin siffofin Allah da Allah ta'ala ya siffanta kansa da su cikin siffofin aikinsa, ai ya bayyana cewa shi mai tsananin ukuba ne, wa huwa shadidul iqab, ko ba haka ba? To amma mutum ya ce wai shi kyakkyawan zatansa wai ya kore wa Allah, Allah baya ukuba, kuma duk da haka yi tunanin cewa abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi ya kore, amma kuma yana tunanin cewa wai wannan ne sanadiyansa na shiga aljanna. Kaga wannan ai kuskure ne. An fahimta ko? Yaudara ce kawai da shedan ta daura su akai, ya daura su akai. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Na'am.
فتأمل هذا الموضع.
Na'am.
وتأمل شدة الحاجة إليه.
Na'am.
وكيف يجتمع في قلب العبد تيقنه بأنه ملاقي الله.
Na'am.
وأن الله يسمع كلامه ويرى مكانه.
Na'am.
ويعلم سره وعلانيته.
Na'am.
ولا يخفى عليه خافية من أمره.
Na'am.
وأنه موقوف بين يديه ومسؤول عن كل ما عمل.
Na'am.
وهو مقيم على مساخطه مضيع لأوامره. وهو مقيم على مساخطه مضيع لأوامره معطل لحقوقه، وهو مع هذا يحسن الظن به. وهل هذا إلا من خدع النفوس وهل هذا إلا من خداع النفوس وغرور الأماني؟
Mala yake cewa fata'ammal hadha al-mawdi, ya kai dan uwa, kai tuntuntuni akan wannan maganar da ake yi. Kamar yadda muke ta faɗa, wayannan wasu abubuwan ba lallai ba ne sai ka fito ka faɗa, amma shedan yakan raya maka su a zuci, yakan raya wa mutane da yawa. Shi yasa mala ya ce kai ta'ammuli akan wannan, wa ta'ammal shiddatal hajati ilayhi, kai tunanin cewa akwai tsananin buƙatuwa ka fahimci wannan da kyau, saboda ana magana ne alaƙa tsakaninka da mahaliccinka. To in baka fahimci wa Allah ba, to tabbas za ka yi kuskuren zato. Malam sai yake cewa wa kaifa yajtami'u fi qalbi al-'abdi tayaqqunuhu, ta ya za a yi wa'annan abubuwa guda biyu su haɗu? Ɓangarori guda biyu ne. Ta ya za a yi ce duk wannan sun haɗu a zuciyar mutum? Na farko, mutum yana da sakankancewa, yana da yaƙinin bi annahu mulaqillah, ya imanin cewa fa shi fa akwai wata ran da zai zo ya haɗu da Allah, ya yadda da wannan. Wa anna Allah yasma'u kalamahu, ya yadda cewa duk abin da yake furtawa Allah na ji. Wa yara makanahu, ya yadda cewa duk inda yake Allah na ganin shi. Wa ya'lamu sirrahu wa alaniyatahu, kuma mutum ya yadda cewa shi Allah nan fa ya san sirrinka, duk abin da kake yi a ɓoye, ya san duk abin da kake yi a bayyane. Wala yakhfa alayhi khafiyatun min amrihi, kuma ya san cewa fa Allah ba wani abu cikin lamarinsa da ya ɓuya ga Allah, ba abin da kake yi da ya ɓuya ga Allah, har abin da kake tunani a zuci mutum ya san wannan. Wa annahu mawqufun bayna yadayhi, kuma mutum ya san tabbas yana da yaƙinin cewa wata ran fa zai tsaya a gaban Allah. In ya tsaya a gaban Allah me za a yi? Wa mas'ulun an kulli ma amil, zai tsaya a gaban Allah kuma a tambaye shi dukkan abin da ya aiwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya gaya mana cikin hadisi da ya tabbata ba, la tazula qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba. Diga digin mutum guda biyu ba za su bar gaban Allah ba sai an masa tambayoyi guda huɗu. Na farko, kamar wannan riwaya, an umrihi fi ma abla, rayuwarsa gaba ɗaya me yayi a rayuwar gaba ɗaya, ka zo ka faɗi me ka yi a rayuwa, ka zo ka yi hisabi. Sannan wa an shababihi fi ma afna, ƙuruciyarsa a me kai gudanar. Ai rayuwa gaba ɗaya an tambaye ka ita. Ai ƙuruciyar, rayuwar ƙuruciya duk tana cikin wannan, amma sai an sake maka tambaya ta musamman akan wannan. Sabida me? Sabida lokacin ne da yafi komai hatsari a rayuwarka, sabida marhalatu quwwa ne baina ma za da'faini, marhala ce ta ƙarfi tsakankanin rauni guda biyu. Inda za a tambaye ka, ai ana ta abin da masu definition suna ta ja in za kan me shekarun da za a sa cewa youthful age, ko wa za a ce wa matashi, wasu shekara kaza ne, wasu kai shekara kaza, duk ai ta wannan ball din. Amma an ka bi tana Alqur'ani ka fahimci waye matashi. Matashi kawai ka ce shine ƙaƙƙarfin mutum tsakanin rauni guda biyu, ya fito daga wani rauni kuma bai shiga wani raunin ba, ya fito daga raunin yaranta bai shiga raunin tsufa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, Allah ya halicce mu min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin Quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ya halicce ku da rauni, cikin rauni. Lokacin da ka zo duniya ka fi kowa rauni, amma bayan wannan rauni na yaranta sai ka samu ƙarfi na samartaka. Bayan wannan ƙarfi na samartaka kuma sai kuma me? Sai rauni na tsufa da furfura aka. So shi yasa an aka zo aka tsaye da kai a gaban Allah, bayan an ce ka ba da labari, ka yi sabon rayuwarka gaba ɗaya, sai a zo ta musamman kuma akan samartaka. Sannan za a tambaye ka wa an ilmihi ma za amila bihi. Ka duba, za a tambaye shi akan iliminsa. Me za a tambaye shi akan ilimi? Me yayi da ilimin? Allah ba za a tambaye na ya samo ilimi ba. In dai ilimi ne mai amfani, ko gurin ba Yahude ne ka koyo, kai ko gurin shedan ne. A ba muna da hadisin sadaqaka wa huwa kadhub ba? Ba Abu Huraira rawiyatul Islam ba ya koya daga shedan ba? Shedan ya bashi ilimi, ya koma gurin Annabi ya ce, ya Rasulullahi, ga abin da mutumin nan ya ce mini fa, ya ce in dai na karanta ayatul kursi lokacin da zan yi bacci, ba shedanin da zai kusance ni. Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhub. Annabi ya ce gaskiya yayi, duk da cewa makaryaci ne. Ashe ilimi ba ina ka samo ilimi bane yake da matsala, me kai da ilimin. Shi yasa za ga ko duk inda aka waye a ƙasashen musulmi, za a tura matasa da waye har ƙasashen kafirai ma su je su koyo wani abu mai amfani, tare da ƙoƙarin ba su tarbiyyar da ba zai sa su narke ba. Amma dan ba laifi bane dan sun koyo gurin wayan da ba musulmai ba. Shi yasa wannan ba za a ce ma ba tambaye ka kan ilmihi aina kasabahu ba, ta ya ka samu ilimin ba, a me kai da ilimin shine muhimmi. Amma an malihi aina kasabahu wa fima anfaqahu. Duk wayannan tambayoyi guda huɗu, ukun farko kowace tambaya tambaya ɗaya kawai za a maka. Sai an zo batun kuɗi, batun dukiya, wannan kuma tambaya biyu za a maka. Aina kasabahu, ya ka samu kuɗin, ka yi bayani. Tun anan wani zai faɗi, tun anan wani zai faɗi. Sannan kuma za a tambaye ka ma da amila bi, me kai da kuɗin. Duk wannan za a tsaya, duk wanda yake tunanin fa zai tsaya a gaban Allah masa wannan tambayan. To wannan tunani biyu ne a tunanin da ya kamata ya ci gaba da yi. Shi yasa in kasancewa dukiya za a tambaye ka ta ya ka same ta kuma ya ka kashe ta, dole za ka yi taka tsantsan wajen samu, wajen neman da kuma wajen kashewa. Mutum zai iya samun kuɗi ta hanyar halal, amma ya kuskure wajen kashewa, ya kashe ta hanyar haram. Ko ba a samu? Ana samu. Kamar yadda wasu shaidan ya rudar da su, sai su samo kuɗi ta hanyar haram, wasu suna so su yi aikin halal da shi. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah ta'ala mai tsafta ne, baya karɓan abu sai abu mai tsafta. Kazantan haramu Allah bai karɓa. Shi yasa kuskure ne ka'idan da 'yan wato jari hujja, 'yan kawai duniyanci suka sa gaba. A matsayinka na musulmi kakka kuskura ka faɗa wannan tarkon where the end justifies the means. Ta ya ka samu su ba dai ka samu ba, mutum nawa ka kashe kai kuɗi, duk wannan ba matsala ba ne. Mutum nawa ka halakar kafin ka samu mulki, duk ba dai ka samu ba, yanzu ka riga ka yi nasara. Wannan baya daga cikin ɗabi'a ta musulmi, musamman a babin neman kuɗi. Ina fata an gane. To dole mutum ya yi tunanin wa'annan abubuwa guda biyu. Abinda muke so malam yake cewa duk musulmi, duk mutumin da yake da wannan, ya yi imanin shi fa wata ran zai tsaya gaban Allah, zai haɗu da Allah, Allah na jinsa, Allah na ganinsa, duk abin da yake yi fa ba abin da ya ɓuya ga Allah. Duk ya san da wannan, kuma ya san za a tambaye shi duk abin da ya yi. Wannan ɓangare ɗaya kenan. Amma duk da haka wa huwa muqimun ala masakhitihi. Amma duk da ya san da wannan, ya yarda shi, kuma wai ya tsaya kuma yana sabon Allah, duk abin da zai jawo mai fushin Allah yana aiwatawa. Mudayyi'un li awamirihi, umarnin da Allah ya ce a yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, duk ba wanda zai yi, baya yi. Mu'attilun li huquqihi, Yana salwantar da haƙoƙin Allah na ka bauta wa Allah shi ɗaya. Duk wannan ya salwantar. Wa huwa ma'a hadha, amma duk da wannan fa, wa yuhsinu dhanna bihi, wa yana yi wa Allah kyakkyawan zato. Duk da wannan, wa yana yi wa Allah kyakkyawan zato, Allah zai sa shi a aljanna, Allah ya ba zai azabtar da shi ba. Malam ya ce wa hal hadha illa min khida'in nufusi, yanzu wannan wani abu ne in banda yaudara da zuciya take saka? Yaudaran kai ne ai, duk wannan yaudaran kai ne. Walillahi almathalul a'la, kamar yadda muka faɗa ne a wancan wani darasi da ya gabata, ko ɗan adam kuke masa irin wannan mu'amalan, ai kai ma ka san kana yaudaran kanka ne. Misali, kana da wani shugaba ko gurin aiki ne, duk ka da ya shafi promotion ɗinka da waye waye da waye waye ɗinka duk a ƙarƙashinsa yake, duk shi yake monitoring aiki kaza ka yi, to shi yake duk wannan. Ba za ka yi ba, ya ce ka zo ƙarfe 8, sai ka zo, in ka zo da wuri ne ka zo ƙarfe 12, malalaci, wai sammakonka da rana. Duk wannan kake yi, an baka aiki ba za ka yi ba, ga file ba za ka treating ba, ga kaza ba za ka yi ba. Sai ba oga yana so, oga ba da matsala, oga ka ba insha Allah ba da matsala, na san an zo promotion ne a sahun farko. Yaudaran kai ne wannan ai. Walillahi almathalul ala, balle Allah mahaliccinka. Ai oganka ma akwai abubuwa da dama da zai buya gare shi da kake yi da bai sani ba, balle Allah da ba abin da zai buya gare shi. Amma mutum ya ci gaba da yin ta'asarsa, yana saɓon Allah, kuma shi ɗaya ya taraya masa a zuciya cewa Allahu gafurur rahim, ka ci gaba, amma Allahu gafurur rahim. Mala ya ce wannan wani abu ne in banda yaudaran kai wa ghururil amani, da kuma wato ruduwar burace-burace, mutum ya ta buri, wa tamanna ala Allah amani, ta burin cewa ai Allah zai mun kaza, ai Allah zai mun kaza, alhali fa ya saba wa Allah ne. Bi ma'ana abin da malam yake so isar da shi a sako a nan, duk lokacin da shedan ya daura ka akan sabon Allah, kuma wai sai yake buɗe nuna maka cewa fa wannan sabon Allah ba wani abu ne, ai algafarar Allah ta fi ƙarfin sabonka, to shedan ya gama da kai. Ka riga ganin girman zunubinka, yanda ka san Allah gafurur rahimu ne, ka san cewa shi shadidul iqabi ne. Yadda ka san Allah mai yawan rahama ne, mai yawan gafara ne, ka san cewa fa Allah na da tsanani na uquba. An fahimci wannan ko? Na'am. Wa qad
وقد قال أبو أمامة سهل بن حنيف: دخلت أنا وعروة بن الزبير على عائشة رضي الله عنها فقالت: لو رأيتما رسول الله صلى الله عليه وسلم في مرض الله، وكان عندي 6 دنانير أو 7 دنانير، فأمرني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أفرقها. قالت: فشغلني وجع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى عافاه الله، ثم سألني عنها فقال: ما فعلت؟ أكنت فرقت الستة الدنانير؟ فقلت: لا والله، لقد شغلني وجعك. قالت: فدعا بها فوضعها في كفه فقال: ما ظن نبي الله ما ظن نبي الله لو لقي الله وهذه عنده.
Ma dhannu.
وفي لفظ: ما ظن محمد بربه لو لقي الله وهذه عنده.
Na'am. Mala yake cewa wa qad qala Abu Umamata, ya ce Abu Umama ya ce, sai ya ce Abu Umama, sai ya ce Sahal bin Hunayf. Dukan ku haka yake a cikin bugun ku? Abu Umamata Sahal bin Hunayf. Na'am, yawa, ya yake a wurinka? Abu Umama. Eh, a ba wai shi ba nan Umamatan ne na sani. Wannan shine daidai. Yawanci bugun da ni ma na bi haka ya zo, wa qala Abu Umamata, aka ce Sahal bin Hunayf. A'a, Abu Umamata bin Sahal bin Hunayf ne. Akwai ibn. Ba wai kuniyan Sahal bin Hunayf ba ne Abu Umama. Abu Umama ɗa ne ga waye? Ga Sahal bin Hunayf. Shine abin da nake so. An gane ko? Abu Umama wanda Wasu malamai sun Sa'ad, wasu suka ce sunansa As'ad, shine ɗan Sahal bin Hunayf. Amma shi Sahal bin Hunayf shine Sahal bin Hunayf bin Wahib al-Ansari. Wannan cikin kunyansa kwata-kwata ba Abu Umama, ana ce masa Abu Sa'id, ana ce masa Abu Abdullah, ana ce masa Abul Harith da sauransu, amma ba Abu Umama. Saboda haka yanda yake daidai, kuma an ka koma Musnad Imam Ahmad haka yake, bi ma'ana Abu Umama bin Sahal bin Hunayf. An gane ko? Ba Hanif ba, bin Hunayf. Mala yake cewa Ibn Qayyim yana so ya buga mana misali na yanda mutum baya sakaci da dokar Allah da kuma cewa wai ya kyautata wa Allah zato, ai Allah mai rahama ne. Yace kamar yanda ya zo Abu Umama bin Sahal bin Hunayf yake cewa dakhaltu ana wa Urwa ibn Zubair ala Aisha radiyallahu anha. Ce ni da Urwa bin Zubair mun shiga gidan Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, bi ma'ana bayan rasuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai take ce mana, law ra'aytu ma rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi maradillah, da kun ga annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ran da yayi rashin lafiya, yayi wani irin rashin lafiya a wani lokaci. Me ya faru? Wa kanat indahu sittatu dananir. A lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dinari 6 tare da shi, au sab'atu dananir, ko kuma dinari nawa? 7 suna tare da shi. Fa amarani rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ufarriqaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wannan dinarin nan guda 6 je ki rabar da su, ki je ki rabar da su. Fashaghalani waja'u rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tace annabi ya mini umarni, ni kuma sai na shagalta da me da rashin lafiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, har hankali na ma bai zo akan wannan ba, ni kawai damuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya bashi lafiya, kula da lafiyarsa kawai sa ma ne na shagala da wannan. Hatta afahu Allah. Haka muka aka ci gaba, ni ban je na ba da wayannan kuɗaɗen ba, na je na yi sabilillahi da su, har sai da Allah ta'ala ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lafiya. Da annabi ya warke daga wannan cutar, thumma sa'alani anha, sai ya tambaye ni ina batun wannan kuɗin. Faƙala, ga abin da ya ce, ma fa'alti, me kika yi? A kunti farrakti sittata dananir, wannan dinari guda 6 kin rabar? Faƙultu, Nana Aisha ta ce sai na ce masa, la wallahi, a'a wallahi ban rabar ba, laqad kana shaghalani waj'uka, ke cewa ai wallahi yanayin da ka shiga na rashin lafiya ya shagaltar da ni, ni ban ma tuna wani dinari da ya rabar ba, ni kawai kulawa da zan yi maka shi ya dame ni. Da ta gaya masa, fada'a biha, sai ce ki je ki kawo, je ki kawo dirhamin nan guda 6. Fa wada'aha fi kaffihi, sai ya zuba dinarin nan, abin nan, dinarin nan guda 6, sai ya zuba su a tafin hannunsa. Faqala, sai ya ce, ma dhannu nabiyillahi law laqiya Allah wa hadhihi inda. Me tunanin annabin Allah, ya yake tunanin Allah zai yi da shi in ya haɗu da Allah wai a gidansa an samu dinari 6? Ya yake tunanin Allah zai yi da shi? A wata riwaya, wa fi lafzin, a wani lafazin, ma dhannu Muhammadin bi rabbihi law laqiya Allah wa hadhihi inda. Me zaton Muhammadu ga ubangijinsa in ya je gaban ubangijinsa wai yana da wa'annan a gidansa ya bar duniya? Me wannan yake karantarwa? Na farko yake karantar da mu irin zuhudun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Tibi Da sauran wasu da suka yi sharhin wannan hadisin suka ce a wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce kuɗin nan da ke gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, me yasa hankalin Annabi ya tashi? Cewa misali ba maki kuɗi ne na araba wa talakawa, ba maki na sadaka ne, na zakka ne, na me da za a rabar, sai aka raba sai ya rage wani abu. Suka ce shi yasa hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Alqama bin Harith radiyallahu ta'ala anhu, ya ce wataran na yi sallar la'asar tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi na idar da sallah, kawai sai muka ga Annabi ya tashi, hatta ya tahatta riqaban nas, saboda tashin hankalin da Annabi ya tashi har tsallaka kafaɗan mutane yake yi, yana tsallaka kafaɗunsu, wuf, sai ya shiga ɗaya daga cikin gidan iyalansa. Daga baya kowa hankalinsa sai ya tashi a masallaci, sahabbai dukkaninsu hankalinsu sai ya tashi cewa me ya faru, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi da wannan gaggawar? Can daga baya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo. Da ya dawo ya lura yanayin da suka shiga na tashin hankali, sai ce na lura kamar yadda na fita da gaggawan nan, kamar dai fita da na yi da gaggawa abin ya tada hankalinku ko? Suka ce eh. Suka ce lalle. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai ya ce eh wallahi akwai wasu ƴan kaman ka ce ƴan kwabbai ne da suka rage da ya kamata a rabar, sai na tuna ba a rabar da su ba, sai na yi tunanin in na haɗu da Allah kafin a rabar ya zan ce wa Allah. Allahu akbar. Amma kai haƙƙin mutum nawa ne a wuyarka na dole ma ka ba su, ba sadaka ba fa, dole ne ka ba su, haƙƙinsu ne, amma baka jin ka taka komai. Wannan ya fi muni akan shugabanni. Kuna nan kuna zaune akan haƙoƙin mutane, kuna ganin ba komai, hankalinku ma baya tashi. Ka duba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wasu ka ce wannan kuɗin ne na sadaka da ya kamata a raba wa mutane. Amma Imamu Tibi yake cewa yana iya ɗaukan wani ma'anan, kuɗin na Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, mallakarsa ce, amma yana ganin a ce annabin Allah ya haɗu da Allah yana da wani canji har dinari 6 a gidansa, wannan ya rage darajar annabin Allah, ya rage darajar annabin Allah. Ai bai zo duniya ya tara komai ba, saboda haka dan me zai tara wani abu har dinari 6 ya saura? Ai gwanda a rabar. Sallallahu alaihi wasallam. To me nukɗan da ya sa malam ya kawo wannan? In dai kyautata zato ne ga Allah, wa ya kai manzan Allah? Allah sai Annabi sai wa Allah kyakkyawan zato. Ba Allah ya san ma ni ma ba da gangan ba ne, ai Allah ya san kawai ban gama rabawa ba ne, ai na raba wasu, ha ba ai dan wannan Allah ba zai azabtar da ni. In kuma don aikin mutum ne da ibadarsa da kusancinsa ga Allah, ai Annabi ya kamata ya fi kowa samun garanti. Amma mutum ya ta sabon Allah ya ce wai ya dogara ga Gafurur Rahim. Shi yasa malam ya ce na'am, karanta ya lallah. Na'am.
فيا لله ما ظن أصحاب الكبائر والظلمة بالله إذا لقوه ومظالم العباد عندهم.
Na'am. Na'am.
فإن كان ينفعهم قولهم
A'a, hasanna.
حسنا ظنوننا بك أنك لن تعذب ظالما ولا فاسقا.
Na'am.
فليصنع العبد ما شاء.
Na'am.
وليرتكب كل ما نهاه الله عنه وليحسن ظنه بالله.
Na'am.
فإن النار لا تمسه. فسبحان الله ما يبلغ الغرور بالعبد.
Na'am.
وقد قال إبراهيم لقومه: أئفكا آلهة دون الله تريدون؟ فما ظنكم برب العالمين؟
Na'am.
أي ما ظنكم أن يفعل بكم إذا لقيتموه وقد عبدتم غيره.
Na'am. Malam sai yake ce bayan ya kawo mana wannan hadisin, ku duba yadda hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Ya fi kowa sanin Allah fa, ya fi kowa kyautatawa Allah zato, amma ya san Allah subhanahu wata'ala ba a masa haka. Malam ce idan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi Akan abin da ma ba haƙƙin wasu ba ne, a babin ya bayar ne kyauta. Fama malace sai ce fa ya lallah, wannan abun ban mamaki ne, wannan abun ya kai matuƙa makura wajen ban mamaki. Ma zannu ashabil kaba'iri wa zalama billahi. Mala ya ce wai me zaton da su masu aiwata manyan zunubai, yayi sata, yayi zina, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wa zalama da kuma azzalumai masu zaluntan bayin Allah, me zaton su su kuma idza laqawhu, idan suka haɗu da Allah, wa mazalimul ibadi indahu, ya suke ji in suka haɗu da Allah a ce a ƙarƙashin su akwai abin da suka zalunci mutane. Kai wani wallahi gidan da ya gina ma ya san ƙwace yayi, kuma yana zaune a kai, kuma ya gina, kuma hankalinsa kwance, yana nan akan Allah gafurur rahim. Ya kake ji in ka haɗu da Allah? Ya kake ji in ka haɗu da Allah? Mutum ɗaya ya tara sirrin yara unguwa mutum 25, amma duk ya samu musu aiki, amma duk ba san sun samu aiki ba, duk shi yake karɓan kuɗin. Wannan ya yake jin ya haɗu da Allah? Malam Ibn Qayyim ya ce ya kake ji? Wace irin zato ko kuma wani irin zato ne shedan ya raya maka har ka ji cewa ka kuɓuta daga azabar Allah? Fa in kana yanfa'uhum qawluhu, in dai maganar da suke faɗa zai amfanar da su, suna masu cewa hassanna dhununa na bika, ai ya Allah mu mun kyautata zaton mu gare ka. Shine kawai mafakar su fa, suna zaluntar mutane, haƙoƙin mutane na wuyansu, duk ba za su bayar ba. Ya ci bashi mutum sai tun ya kana bin sa har ka manta, kuma da gangan yayi yana da ikon biya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai al'ummar mu ne ya ce wai mutum ya ci bashi, an bi shi, an bi shi, wani ya ce to zan baka da Allah ba, ya ce to ya yada ya fi ma. Wai mun je gaban Allah ma ciko zaka mu. Tsaban mutum ya rena Allah. Kuma wallahi wannan ko wani fa yana jin cewa fa shi yana da wani abin da yayi ne a gurin Allah da yake tanada cewa ina shi ni na san ta inda zan bullo wa Allah ai. Ibn Qayyim ya ce ya kake ji ka hadu da, ya kake ganin zaka hadu da Allah? Wani dukiyar marayu ya danne, sun kasa zuwa makaranta, sun kai abincin da za su ci ma ya gagare shi, amma shi yana nan kuma ya zama mai kuɗi da dukiyar wasu. Akan haka kai aure, akan haka ka gina gida, akan haka ka hau mota, kuma duk wannan baka tunanin kana cikin wannan gidan, kana cikin wannan motar, kana cikin wannan garan da ka ɗinka da katuwar riga. Mutuwar ta same ka a nan ka haɗu da Allah, ya za ka yi? Kawai kauce wai ka kyautata wa Allah zato, ai Allah gafurur rahim, ka yi istighfari 100, ka yi istighfari 1000, shikenan. Ka kai annabi istighfari ne? Ka kai annabi karatun Qur'ani ne? Ka kai annabi addu'a ne? Amma duk da haka annabi hankalinsa ya tashi saboda akwai abin da yake ganin cewa bai kamata a ce yana ƙarƙashin sa. Amma kai ka zalunci mutane kuma ka zauna lafiya, wai kana kyautata wa Allah zato. Mala yake cewa idan kawai mutum wai ya ce shi kawai hasanna dhununa na bika, mu kawai ya Allah mun kyautata maka zato ne, innaka lan tu'adhiba zaliman, ai mu mun san Allah kai ba za ka ai kai Allah gafurur rahim, ba za ka azabtar da azzalimi ba, wala fasiqan, da fasiki mai saban Allah a fili. Saboda haka falyasna'il abdu ma sha'a, tunda haka ne bawaye abin da ya ga dama, Allah gafurur rahimu ne, Allah ba zai azabtar da azzalimi ba. Waliyartakib kullama nahahu Allahu anhu, ya ci gaba da aiwata duk abin da Allah ya haramta masa, duk abin da Allah ya hana ka yi, ai shine ma'anan wannan. Saboda me Allah ba zai azabtar da kai ba. Kawai abin da suke so wal yuhsin dhannahu billahi, ci gaba da aiwata zunubinka, komai ma kai ka dai kyautata wa Allah zato, Allah dai in ka kyautata masa zato. Kun san malam ya ɗauko duk wannan bayanin ne akan masu cewa kafa hujja da hadisul qudsi ana inda zanni abdi bi. Shine fa duk wannan muka gangaro zuwa nan. Annabi ya ce inda kai zaton Allah haka zaka same shi.
Saboda haka mutum sai ya sake jiki ya ta sabon Allah, wai shi dai yana da zaton cewa Allah gafurur rahimu ne zai samu. Fa innan nara la tamassu. To ai rana abin nan wuta ba za ta taɓa jikinsa ba, tunda ya kyautata wa Allah zato. Ibn Qayyim ya ce fa subhanallah, yake tabbata ga Allah, wannan abun ban mamaki ne. Ma yablughul ghururu bil abdi, ka duba yanda iya abinda wato ruduwa yake kai bawa, ya shedan ya gama da shi har ya kai ga irin wannan munzali. Wa qad qala Ibrahimu liqaumi, ga Annabi Ibrahim ga abin da yake cewa mutanensa fa masu bautan wannan Allah, a ifkan alihatan dunallahi turidun, yanzu wayannan ƙarairayin gumakan da ƙaryan banza ce koma bayan Allah su ku kuke so ku ta bautawa, su kuke ta bauta, kuma ina ta muku wazi kun giji. Fama zannukum bi rabbil alamin, ku me tunaninku ne dangane ga Allah mahalicci? Shine malam yake cewa ai ma zannukum bihi, ya kuke zaton Allah an ya fa'ala bikum, ya kuke zaton Allah zai yi da ku, idza laqitumuhu wa qad abbattum ghayrahu ko abattum ghayrahu, me kuke tunanin Allah zai muku? Wani irin zato kuke tunanin Allah zai muku na uquba in kuka haɗu da Allah alhalin kuna bautawa wani Allah? Sai ja musu kunne, bi ma'ana duk wani kyakkyawan zato da za ku yi Allah kuskure ne fa, kuna saba wa Allah wai kace wai kyakkyawa kana kyautata wa Allah zato ka ci gaba da yi, wannan kuskure ne. Na'am, malai yake cewa husnul dhann.
حسن الظن هو حسن العمل. ومن تأمل هذا الموضع حق التأمل علم أن حسن الظن بالله هو حسن العمل نفسه. فإن العبد إنما يحمله على حسن العمل حسن ظنه بربه، أنه يجازيه على أعماله ويثيبه عليها ويتقبلها منه. فالذي حمله على حسن العمل حسن الظن، فكلما حسن ظنه حسن عمله، وإلا فحسن الظن مع اتباع الهوى عجز. كما
Malam sai yake cewa husnul dhanni huwa husnul amal. Wannan mun yi karo da shi a magana ɗaya daga cikin salaf. Malam yace kyautata wa Allah zato shine ka kyautata aikinka. Hakikanin cewa ka kyautata wa Allah zato shine sai ka kyautata yin abin da Allah ya ce kai. Ka kyautata sallarka, ka kyautata azuminka, ka inganta karatun Qur'aninka, ka yi don Allah, shine fa kayi wa Allah kyakkyawan zato. Wa man ta'ammala hadha al-mawdi', mala yace duk wanda ya zurfin tunani akan wannan maganan da muke tattaunawa, haqqat ta'ammul, haƙiƙanin tunani, ya zurfafa tunani akai, alima anna husna dhanni billah huwa husnul amali. Mala yace zai gane cewa haƙiƙanin cewa mutum ya kyautata wa Allah zato shine kyautata aikin da kake yi. Fa innal abda, saboda shi bawa, innama yahmiluhu ala husnil amali husnu dhannihi bi rabbih. Ai abin da yake ingiza mutum ya sa ka yawaita aiki, ka kyautata aiki, shine kyakkyawan zato da kake yi wa Allah. Me zaton da kake yi wa Allah? Annahu yujazihi ala a'malihi. Kana imanin cewa Allah zai baka lada akan aikin da kake yi. Mutum ya samu kuɗi, yana da inda zai yi, na in ma na harkar duniya ne, amma ya zai ce ibada zai yi da shi, ya tara 'ya'yan talakawa ya ce zan ciyar da su, zan tura su makaranta. Me yasa yake wannan? Baya son kuɗin ne? Yana so. Bai san inda zai sa jarinsa ya samu duniya ba ne, ya sani. Amma me yasa ya je ta aikin ladan nan? Saboda kyakkyawan zaton da yake da shi ga Allah cewa Allah ba zai saba alkawarinsa ba, Allah zai saka masa da aljanna. To wannan shine kyakkyawan zato. Ka ci gaba da aikin saboda ka san wanda kake yi wa ba mai saba alkawari ba ne. Ai kamar yadda na buga mana misali, amma Walillahi almathalul ala, ko a abin duniya ne, akwai wanda zai sa ka aiki, sai to in ka gama za a baka kaza, kai ta aikin nan tukuru dare da rana, saboda ka san irin wanda kake yi ba da matsala. Ka san kana gama aikin ka yau zai biya ka, sai ka sa jiki ko nawa ke da shi na resources ɗinka sai ka kashe, tunda ka san shi kana ganin cewa a wannan na san shi ba da matsala, ai ka masa kyakkyawan zato kenan. Amma wanda kai wa mummunan zato fa, kana kwangila kana ɗayin 20%, sai to ya batun kuɗin, in ka kai 30 kaga ka fara kashe 50%, sai a aje aikin, saboda ka san ka gama ba lallai kuɗi su samu ba. To ashe in kai wa Allah kyakkyawan zato, ya kamata ka fi dagewa ne wajen ibadar. Malam yake cewa wa yuthibuhu alaiha wa yataqabbaluha, Allah ta'ala zai saka masa kuma ya karɓa masa. Za mu tsaya nan, muka zo da shi na gaba lokaci an nuna mun lokaci ya, insha Allah sai mu yi ba mu sake daga kan wannan babin. Yanzu malam yana so ya ba mu sura kyakkyawa me ma'anan kyautata zato ga Allah. Amma a taƙaice kyautata zato ga Allah shine ka ya kamata in dai ka kyautata wa Allah zato, ya kamata ka fi kowa dagewa wajen aiwata abin da Allah ya ce kai. Ba wai kyautata wa Allah zato ba ne kai ta saban Allah, wai ka kyautata Allah zato Allah mai gafara ne. Wannan kuskure ne, shedan ne kawai yake wasa da hankalin Allah ta'ala ya samu dace. Za mu tsaya nan insha Allah, Allah ya yi mu majalisi na gaba insha Allah sai mu ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.